Idan kana so ka fahimci addinin Musulunci da kyau, to ka yi riko da Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Ina mai tabbatar maka, idan ka yi riko da wannan abin da nake gaya maka, to ba za ka ɓata ba. Duk wani hayaniya na duniya da ake shiga, kai ba za ka shiga ba. Duk wani saɓani marasa kan gado da kuma mutum ya ji bai da tabbas ko yana shakku akan addininsa, kai ba za ka shiga ba. Na farko, ka yi riko da Ƙur'ani, kaga littafin Allah ne. Dukkan abin da Allah ya faɗa kuma gaskiya ne. Sannan kuma na biyu, ka yi riko da hadisi, sunnar Manzon Allah, karantarwansa, maganganunsa, aikinsa. Sannan abu na uku, magabata. Idan baka fahimci aya ko hadisi ba, ba za ka fassara ta da son ra'ayinka ko da son zuciyarka ba. Dole za ka koma cikin hadisi ka ji ya magabata suka fassara wannan ayar, ya magabata suka fahimce ta. To insha Allahu za ka dace. Domin su sahabbai ba a samu rarrabuwa a tsakaninsu ba. Shi yasa ake ce musu Ahlus sunnati wal jama'a. Su ne Ahlus sunna na farko. Ahlus sunna, ma'abota sunna, karantarwar manzon Allah, Qur'ani da sunna. Haka ne? Sai ce kuma wal jama'a, kansu a haɗe yake, a wuri guda suke. Ba su rarraba irin zamaninmu na yanzu, wane ‘yan ƙungiya kaza, wane ‘yan kaza, ‘yan Qur'ani zalla, ‘yan ɗariƙa, ‘yan Tijjaniya, ‘yan izala, ‘yan wane wane, duk babu. Su kawai Ahlus sunnati wal jama'a ne. Qur'ani, sunna, a haɗe suke, musulmai, jama'atul muslimin, sannan kuma suna riko da Qur'ani da sunna. To idan muna so mu ma haɗin kan musulmai ya yiwu, to kowa ya bar tarkacen da ya tara, matuƙar ba kan Qur'ani yake ba, a dawo kan Qur'ani. Kaga dukkan musulmi ya yarda da Qur'ani, dukkan musulmi ya yarda da hadisi, dukkan musulmi ya yarda da magabatan sahabbai, ya yarda mutanen kirki ne. Duk wanda kaga yana zagi su ko yana kushe su, to watakila akwai wato akida ta kafirci a tattare da shi. Amma musulmin ƙwarai, bayan da zai ya zage sahabbai, bayan da zai ya zage magabata, yana ganin su a matsayin abun koyi ne.